Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafan Maryam Ahmad Faki. Da daddare, bayan mun ci abinci da su Daddy da Mommy, muka nufi ɗakin mu. Gado na hau ina cewa, "Anisa, akwai data a wayanki?" Kallo na ta yi da alamar tambaya. Kana ta ce, "Me zaki da data yanzu kuma? Ni ban ganki da littafi ba, bari in ce ko browsing ɗin assignment zaki." Wani gajeren tsaki na ja, sanin na ce, "In zaki bani ki bani, don kin ga waya na ba data shi yasa sai kin min tambayar rainin wayo. Sorry sis, please, me zaki yi da shi? Ina son na karanta wani novel ne da aka turo a wani group, kuma na ji an ce novel ɗin yayi daɗi sosai." Na ce mata, "Wani abu zan duba a intanet, yanzu nan zan baki," na bata amsa. Miko min wayar ta yi, kana ta tashi ta kunna 'yar madaidaiciyar tibin da ke jingina a bangon ɗakin, ta ɗauko remote ta zauna akan kujerar ɗakin tana canza channel. Kai tsaye WhatsApp ɗinta na shiga, na maida wayar silent saboda kar ta ji ƙarar messages. Wata baƙuwar namba ce na ga an yi min sallama, kai tsaye na amsa sallamar tare da tambayar da wa nake magana. Sai da aka ɗau kusan minti 3 kafin aka min reply da cewa, "Uban waye baki izinin yin chat?" A raina na ce, ji wannan ɗan rainin hankalin da zai min wannan tambayar. Sai kawai na mayar masa da amsar cewa ba uban kowa bane ya bani izini illa ikon kaina. Sai aka sake turo min da cewa, "Kin san da wanda kike magana kuwa?" Ya za a yi na sani tunda ba duba nake yi ba? Sannan na aika masa da hoton emoji na alamar murguɗa baki, kana na tura masa. Sai da aka ƙara ɗaukar lokaci sannan aka turo min da cewa, "Anisa, sorry for yourself. Tun kan na dawo ki fara kuka da hawayenki, tunda ban isa na baki umarni ki ba, yanzu kina ganin kin girma ko? Idan na dawo za ki san da wanda kike chat, za ki da na sanin abin da kika aikata. Tunda na ga alama ba kya jin magana, stupid kawai." Abin da aka rubuta a message ɗin kenan. Zaro ido na yi saboda sai a yanzu ne na gane da ya Faruk nake chat, saboda a chat ɗin wata namba yake using ba wacce muke da ita ba. Duk da na tsorata, amma hakan ba zai hana in nuna masa har yanzu ban gane da wanda nake magana ba, amma a zuciyata fargaba da tsoro ne suka cika ta, saboda na san abin da zai biyo baya idan ya dawo ba mai daɗi ba ne. Don haka sai na maida masa amsa da cewa, "Please, wai da wa nake magana ne? Kawai ka zo kana faɗa min magana san ranka. Idan ba za ka gabatar da kanka ba, wallahi zan yi blocking ɗinka." Hannuna na rawa na tura masa, saboda ina so na ga ƙarshen diramar da muke yi ne da Yaya Faruk. Message ya turo min da cewa, "Na san kin gane kike faɗa min magana da kika ga dama. Za ki iya blocking ɗina a yanzu, amma ki tabbatar idan na dawo sai na canja miki kamanni. Idan baki yi wasa ba, abin da zan yi miki sai kin manta a wace duniyar kike, sai na canja miki kamanni." Duk da na tsorata da message ɗin da ya turo, kuma har yau bai san ba Anisa ba ce, amma haka na ƙara tura masa reply da cewa, "Kanka ake ji." Bai ƙara turo reply ba, don haka na ci gaba da chat ɗin da nake yi da 'yan class ɗinmu da kuma 'yan group ɗinmu, saboda dama group ɗaya muke da Anisa. Vibrating ɗin da wayar take yi ne ya sa na yi saurin kallon screen ɗin wayar. Sunan Yaya Faruk na gani a jikin screen ɗin. Da sauri na miƙa wa Anisa wayar ba tare da na ce mata komai ba. Ko kan ta ɗauka wayar ta katse, wani kiran ne ya ƙara shigowa a karo na biyu. Da sauri Anisa ta yi receiving kiran cikin ladabi saboda ganin sunan Yaya Faruk akan wayar. "Anisa, kin zama 'yar iska ko? Ni kike faɗawa maganar da kika ga dama a chat? Tun kafin na dawo ki fara tausayawa kanki, don ina jin sai na karera yaki, kila kuma Mommy ta kusan haifar wata bake ba, don ina ji sai an kira miki mai ɗauri, don abin da zan miki sai kin sha mamaki. Na ga alamar kin fara manta ni ne ko?" Ai tun kan ya gama faɗar maganar da yake yi, Anisa ta fara kuka, ta yi kneel down tana cewa, "Wallahi yaya, ba da ni kai chat ba, ka tausaya min. Fatima ce ta ari wayata ta ce za ta yi browsing, ban san WhatsApp ta shiga ba." Ta sake fashewa da kuka a karo na biyu. "Wannan matsalar ki ce." Abin da ya ce kenan ya kashe wayar. Anisa ta sake fashewa da kuka tana cewa, "Wayyo Mommy, ki zo ki cece ni. Fatima, wallahi kin ja min." Duk ta bani tausayi saboda ni kaina shaida ce akan muguntar Yaya Faruk, amma yadda take kuka ne yake bani haushi, dan ya take kukan kamar Yaya Faruk na wajen.
Cikin jin haushi na ce, "Wai sister, me abun kuka? Sai ka ce wadda ta yi wani babban laifi. Kuma da kike wannan kukan, ina kika ga Yaya Faruk ɗin? Shi yasa wani lokacin ma kike ɓata min rai saboda tsoron ki yayi yawa." Duk da kuka take yi, amma bai hana ta ɗagowa ta harare ni ba. Kana ta ce, "Tunda kin ja min, ai dole ki ce haka." Dariya na yi na ce, "Yanzu ya kike so a yi? Ki kira shi ki ce da ke yayi chatting ba da ni ba. Idan kika yi min haka kin taimake ni." Zaro ido na yi na ce, "Ki yi haƙuri kawai hukuncin ya hau kanki, tunda dai bai san da ni yayi chat ba. Kuma inda ya san ni ce, gunduwa gunduwa zai yi da ni." Na faɗa da alamar tsoro a fuskata. Ganin yadda Anisa ta tayar da hankalinta ya sa na ɗauko wayata, na kalle ta cikin jin haushi na ce, "Don Allah ki yi mana shiru, zan tura masa text a wayata na faɗa masa cewa ni ce na yi chat da wayarki." Murmushi ne ya subuce a fuskarta kamar ba ita ke kukan ba. Ni ma tsoro ne fal cikin raina saboda na san duk sanda ya diro garin nan zan fuskanci hukunci mai tsanani a gurinsa. Haka kowa ya kwanta da tunanin mugancin Yaya Faruk. Sai da na yi kwana 2 a gidan sa Anisa, kasancewar hutun ya zo ne a tare da weekend. Sannan na tattara na koma gida, ina mai jin daɗin hutun da na yi a gidan sa Anisan saboda yadda nake sakewa a can ba tare da an samun ido ba. Yau da yin JAMB ɗinmu kusan wata 2 kenan, wanda ya yi daidai da zuwan jarabawar mu ta WAEC. Don haka bani da wani hutu illa karatu da na sa a gaba, saboda yadda nake so na fito da sakamako mai kyau. Mun fara WAEC ɗin ne da practical biology. Kana jarabawar ta ci gaba da gudana cikin nasara. Ran ƙarshen exam ɗin muka ƙara rubuta Islamic Studies, wanda daga nan ne muke sa ran samun nasara a sakamakonmu, sai kuma NECO da za mu rubuta a gaba. Ba mu samu wani hutu ba kasancewar WAEC da NECO babu nisa. Nan muka fara rubuta jarabawar WAEC, haka muka gama rubuta jarabawar cikin nasara da taimakon Allah. Bayan gama jarabawar mu ne muka fara tunanin yadda graduation ɗinmu zai gudana, saboda gaskiya mun shirya wa ranar. Yau kusan watan Yaya Faruk 3 kenan da tafiya Abuja, wanda ya yi daidai da ranar graduation ɗinmu. Gaskiya na ji daɗin wannan ranar saboda an yi hotuna na tarihi da ciye-ciye, gashi an rausaya a ranar. Haka muka yi ta exchanging numbers kamar kara rabu, wasu har kuka suka yi saboda ganin an rabu kenan, kuma ba lallai ne a sake haɗuwa ba. Ni kaina sai da na yi hawaye. Na kuma yarda da Hausawa da ke cewa sabo ake wa kuka. Haka na yi sallama da 'yan class ɗinmu muna masu missing ɗin junanmu. A washe gari ma akwai wani party da 'yan class ɗinmu wanda suka haɗa mana a wani hall, amma ba za mu halarta ba saboda mun san a gida ba za a bar mu ba. Ya kwanaki 2 kenan da yin graduation ɗinmu, ina kwance a kan gado ina karanta wani online novel mai suna Behind Your Love. Littafi ne mai daɗi. Ko marubuciyar ta yi matuƙar ƙoƙari wajen salon rubutun nata. Waya ta ce ta yi ƙara wanda ya katse min karatun da nake yi. Suna Aisha friend ɗina da na gani a jikin screen ɗin ya sa ni sakin murmushi tare ɗaukan waya tare da cewa, "Hi Aisha, ya kike?" Amsa min ta yi da cewa, "Normal, kina gida ne?" Amsa mata ne da cewa, "Ina gida, za ki zo ne?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa zan zo. Na je school ne saboda hotunan da muka ɗauka, domin an ce an wanko mana su tare kuma da bidiyon da muka ɗauka." Na ce mata, "Okay, to sai kin zo." Nan muka yi sallama da ita, kana na ci gaba da karanta novel ɗina. Wurin ƙarfe 1 sai ga Aisha ta zo, na yi murnar zuwanta sosai, don haka na kai ta ɓangaren Ummu suka gaisa, muka wuce ɗakina. Nan muka dasa hirar makaranta kamar wanda muka daɗe ba mu haɗu ba. A lokaci ɗaya muna duba hotunanmu na graduation ɗinmu wanda suka yi matuƙar kyau. Aisha sai da ta kai kusan ƙarfe 3 sannan ta yi min sallama ta tafi, tare da yi mata alƙawarin insha Allahu ina nan zuwa. Saboda ta ce sai ta zo sau nawa ban je wurinta ko sau ɗaya ba. Yaya Khalil ne ya zo ya same ni a ɗaki yana cewa, "Sister, me kike yi ne a ɗaki ke kaɗai na ji ki shiru?" Na ce, "Yauwa Yaya Khalil, zo ka ga hotunan mu na graduation da kuma bidiyo ɗin da aka yi na event a ranar graduation ɗin namu." Zama yayi yana kallon hotunan, yana tambaya ta wasu daga cikin 'yan class ɗin namu da ya ga mun ɗauka tare. Ni kuma ina ta faman yi masa bayanin su. Ya fara kallon bidiyon kenan ya duba agogon hannunsa ya ce, "Sis, bar na je falo, akwai wani program da zan kalla yanzu. Idan ya so kya bani labari. Duk da ban samu na yi attending graduation ɗin naku ba saboda test ɗin da muke ta fama da shi." Na ce masa, "Okay bro," na faɗa da alamar tsokana. Ficewa ya daga ɗakin yana faɗin, "Allah ya shirye ki ƙanwata." Gaskiya sai yanzu na ji daɗin graduation ɗinmu saboda wasu abubuwa sai a bidiyon na gani. A cikin bidiyon akwai wani dancing step da muka gabatar wanda mace da namiji ne za a saka musu waƙa su fito su taka rawa, sannan kuma wasu su sake shigowa. A cikin wanda suka yi practicing kuwa har da ni a ciki, ni da wani Kabir ɗan class ɗinmu. Aka saka mana waƙa muka dinga rausayawa. Irin rawar da muka taka ni kaina sai da abin ya burge ni.
Murmushi na yi saboda ji na yi kamar mu ƙara yin graduation ɗin. Jikina ne ya bani kamar ana kallo na, don haka na juya na kalli saitin ƙofar da ke ɗakin. Wani irin razana na yi, ban san lokacin da jikina ya fara rawa ba saboda wanda na gani a tsaye. Da ƙyar nake haɗe yawun da ke bakina saboda yadda na ji maƙogarona ya bushe. Yaya Faruk ne a tsaye da yunifom ɗin soja a jikinsa. Yau gani nake yi kamar ya fi koyaushe ɗaurewa, saboda yau har idansa sai da na ga ya kaɗa ya yi jajir saboda ɓacin rai. Takowa ya fara yi a cikin ƙasaita yana tunkaro ni. Matsawa na yi na koma gefen gado saboda ni a yau tsoron sama nake ji, ga kuma laifin da na yi masa a chatin. Hotunan da muka ɗauka da 'yan class ɗinmu ya ɗauka yana kalla. Wasu na ɗauka da mazan class ɗinmu, wasu kuma ni da 'yan matan class ɗinmu ne. Cikin ɓacin rai na ga ya ajiye wanda na ɗauka ni kaɗai, da kuma wanda na ɗauka ni da Anisa, sai wanda na ɗauka da ƙawayena. Ya ɗauki sauran gaba ɗaya ya yayyaga su. Wani ɓacin rai ne ya kama ni, don ko abin da Yaya Faruk ya wuce misali, don ko a mulkin mallaka sai haka. Cikin ɓacin rai na ce, "Yaya, me yasa za ka yaga min bayan su kaɗai ne wanda nake da shi?" Lafiyayyen mari na ji a fuskata wanda ya sa ni ɗagowa na kalle shi, saboda ni dai a tunanina ban ga wata kalma da na faɗa masa wadda ba daidai ba. Wani tsanar Yaya Faruk ne ya kama ni a lokaci guda, saboda ni a gani na tsantsar tsana yake nuna min. Cikin tsiwa na ce, "Yaya Faruk, me na yi maka ka mare ni?" Wani marin na ƙara ji a fuska na wanda ya fi na farko zafi, wanda ya sa ni gigita. Wani abu ne na ji ya tokare min ƙirji, wanda daga ji ka san na baƙin ciki ne da takaici, don haka hawaye ya fara zubo min daga idanuna. Ganin in na ci gaba da mayar masa da martani zan sha wahala, saboda na san yanzu nan zai jibge ni a banza. Cikin ɓacin rai ya fara magana yana cewa, "Wallahi Fatima, ki kiyaye ni, ina raga miki ne saboda wasu dalilai, amma na ga ke baki san haka ba. Na ga kina tashan rashin kunya, kuma kin san na tsani raini. Banda rashin kunyar da kika yi min a chatting, sannan kuma yanzu na ga bidiyon da kuka yi na graduation ɗinku kina rawa da wani ɗan iskan classmate ɗinki. Wato ko alamar kun girma ko, sannan kina ɗaukan hotuna da maza, sannan kuma har kina da confidence ɗin da zaki tambaye ni saboda ke baki da mutunci ko?" Ya ci gaba da cewa, "Idan zan hukunta ki sai kin ce anya kuwa ni ɗan uwanki ne? Amma tunda kin fi so na fito miki a haka, zan aikata hakan a gare ki. Dan na ga alamar kin manta wane ne ni." Yana gama faɗin haka ya fita daga ɗakin, ko kallon Yaya Khalil bai yi ba da ke zaune akan kujera a falo, ya fice daga gidan dan ko sallama da Ummu ma bai yi ba. Bayan fitarsa ne na afka cikin tunani, saboda ni a gaskiya ban ga laifi ko kuma rashin kunyar da na yi masa ba har ya yi min wannan faɗan. Dama ni na lura Yaya Faruk ba ƙauna ta yake yi ba. Don haka ni ma a yanzu na ɗaura ɗamarar fito na fito da shi, duk da na san ba zan ci riba ba. Amma dole ne in nuna masa nima ban sa shi a ka ba. Hawaye ne ya ci gaba da biyo min saboda yau jin zuciyata nake yi tana min zafi sosai. Shigowar Yaya Khalil ne ya sa ni ɗago na kalle shi da idanuna wanda suka yi jajir saboda ɓacin rai. Zuwa yayi ya zauna a gurina, bai ce min komai ba, illa kallo na kawai da yake yi. Faɗawa jikinsa na yi ina kuka, saboda na san shi ne kawai zan iya faɗa wa damuwata, kuma shi ne mai share min hawayena. Cikin lallashi ya ce, "Ya isa haka Fatima, ki daina kukan, ki faɗa min menene ya faru tsakaninki da Yaya Faruk, don na ga ya fita cikin fushi." Ci gaba na yi da kuka na ina cewa ni ban san me na yi wa Yaya Faruk ba ya tsane ni. Abu kaɗan idan na yi sai ya kama yi min faɗa ko kuma ya bani punishment. Kuma babu hali na yi magana saboda na san ba lallai ba ne a bani gaskiya. Katse ni yayi da cewa, "Ki ajiye wannan a gefe, yanzu dai ki faɗa min menene ya faru." Faɗa masa komai na yi, tun daga chatting ɗin da muka yi da shi da kuma yaga min hotunan da ya yi da kuma abin da ya faɗa min. Shiru Yaya Khalil ya yi kamar ba zai ce komai ba. Can ya kalle ni ya ce, "Sister, dukkan abin da Yaya Faruk yake miki, maybe yana da dalilin sa ne na yin haka. Saboda haka idan ya dawo ki ba shi haƙuri akan abin da kika ce masa a chatting da kuma tambayarsa da kika yi akan me yasa ya mare ki. Bayan wannan, kin sani sarai Yaya Faruk zai iya hukunta kowa a cikin familin nan." Cikin ɓacin rai na ce, "Akan me zan ba shi haƙuri bayan shi kullum burinsa ya takura min?" Murmushi kawai yayi ya ce, "Ki abin da na faɗa miki, Fatima." Girgiza kaina na yi, amma a zuciyata na ƙudurta cewa ba zan ba shi haƙuri ba, saboda idan saɓawa ne ma aini aka yi wa laifi. Da haka muka bar zancen, muka ci gaba da wata hirar kamar babu abin da ke damuna. Shi kuwa ɓangaren Yaya Faruk, yana fita daga gidan ya faɗa cikin motarsa ya bata wuta. Ko da ya isa gida bai tsaya ya yi fakin ɗin motar a ma'adanar motoci ba, kawai ya faɗa cikin gida.
Anisa ce zaune a falo tana yanke farce, lokaci ɗaya kuma tana sauraron waƙar da ke tashi. Sallama yayi a ciki ciki, wanda in dai baka lura da motsin bakinsa ba, ba za ka ce magana yayi ba. Anisa, wacce hankalinta ke kan yankan farcenta, bata lura da shigowarsa ba. Sai takun tafiyarsa kawai ta ji a kusa da ita. Dagowa ta yi ta kalle shi tare da lura da yanayin da yake ciki, kamar yana cikin damuwa, amma babu halin tambaya don yanzu nan sai ya hauta da faɗa. Cike da ladabi ta ce, "Yaya, sannu da zuwa." Wani irin kallo ya yi mata wanda sai da gabanta ya faɗi, saboda ta san ruwa baya tsami banza. Ɗakin ya ɗauki shiru na 'yan mintuna, kana Yaya Faruk ya fara magana cikin fushi tare da cewa, "Anisa, baki ci lokacin da na yi sallama ba ne, ko ke ma za ki nuna min cewa kin kawo ƙarfin kanki ne?" Cikin sanyin murya ta ce, "Sorry Yaya Faruk, wallahi ban ji ba ne." Ya ce, "Ɗauko min copies ɗin hotunan da kuka yi ranar graduation ɗinku." Cikin mamaki ta ce, "Yana gurin Fatima, saboda ɗazu ta kira ni ta ce friend ɗin tamu ta kawo mana." Ci gaba yayi da cewa, "Kuna ganin ku kun girma ko da har za ku ɗauki hotuna da maza? Har wani dancing step kuka yi saboda kuna tashan girma ko? Bari na faɗa miki kiji, duk lokacin da na gan ku da saurayi ko kuna zance a ranar, sunan ku sorry. Banda sauran punishment ɗin da zan baku iri-iri, saboda kun ga ina ƙyale ku shine kuke yin abin da kuka ga dama ko?" Ya ci gaba da cewa, "Yanzu ma tsabar iskanci, kina ji na nayi sallama amma baki amsa min ba, wato ga ɗan iska ko?" Ya kalle ta yana jiran amsa. Anisa ko da ta fada cikin tunani, saboda a tunaninta bata san menene ya bata masa rai ba da zai zo ya huce a kanta, kuma ya aka yi ma ya san sun yi hoto da 'yan class ɗinsu, ko dai ya je gidansu Fatima ne? To in banda abin Yaya Faruk, menene laifi dan sun ɗauki hotuna da 'yan class ɗinsu, abin da ma ake yin sa kawai na rana ɗaya saboda tarihi? Tsawar da ya daka mata ne ya sa ta yanke tunanin da take yi, ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, ban ji sallamar ka bane shi yasa." Wani gajeren tsaki ya ja ba tare da ya sake yin magana ba, ya nufi ɓangarensa. Tun tafiyar Yaya Faruk ɗaki, Anisa ke mamakinsa, saboda ita dai a iya saninta baya shaye-shaye, ballantana ta ce ko a buge yake, ita ko taba bata ga yana sha ba, to ko dai allurar sojar tasa ce ta motsa. Wani lokacin idan ya zauna yana ɗan janta da hira, ba ƙaramin daɗi take ji ba, saboda ɗan uwa rabin jiki ne. Hasali ma su kaɗai ne wanda iyayensu suka haifa. Addu'ar ta shine Allah ya sa ya yi aure ko zai rage faɗan da yake yi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri na Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.